Gidan sarauta.
Ban yi tunanin akwai ɗan adam ɗin da zai aikata wa ɗan adam ɗan uwansa irin wannan mummunan aiki mai cike da zalunci da rashin tausayi ba.
Yarima kenan, iyakanka kawai ka sani. Amma saboda ka taso da kyakkyawar zuciya ne kuma ka gina ta ƙoƙarin taimakawa mutane ne, shi yasa. Amma Yarima, ɗan adam da kake gani mugun mutum. Kaɗan daga cikin mutane ne kaɗai za ka iya samun su waɗanda zuciyoyinsu suke cike da alkhairi ko wani abu makamancin haka. Amma da yawan mutane da kake gani zuciyoyinsu a lalace suke, mugun hali da baƙin ciki da ƙyashi da hassada.
Wannan abin da ya faɗa gaskiya ne. It's true.
Ki daina kuka. Ya sunan ɗalibar?
Sunanta Bintu.
Yes, haka ne. Bintu. Bai kamata a ce na mance da sunan yarinya mai ilimi irin ki ba. Baba.
Haba, ai kai ne baban kowa ai Yarima.
A'a baba, kar ka ce haka. Ai babba babba ne ko a ina ne.
Allah ya taya ma ranka ya daɗe.
Mama, ina so in muku wani tuni, wataƙila kun manta, ko kuma ƙuncin rayuwa ya sa kun kasa tunawa. Bintu, wallahi ba ƙaramin arziki Allah ya yi muku da ya mallaka muku ita ba. Saboda samun yarinya mai ilimi da kulawa da tausayin iyaye irinta yana da matuƙar wuya a cikin irin wannan zamani.
Haka ne.
Wannan gaskiya ne ranka ya daɗe. Alhamdulillah.
Don haka ku cire damuwa a ranku. Insha Allahu daga yau duk wani buƙatuwa na rayuwa ba ku da matsalar shi.
Allah ya sa. Mun gode.
Amin. Zan tura ɗaya daga cikin yarana ya kai ku gida, in ya so sai ya ga inda kuke.
Mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya ji kan sarki Idrisu ɗan Abdullah jikan Hashim.
Amin baba, na gode.
Ya yi kyau. Baba, ka ga irin riba ilimin ta fara cinta tun yanzu kafin a je ko ina ko? Sai a dage Bintu.
Wow, it's beautiful. I like it. Muna godiya.
Ai baba, ku ƙara gode wa Allah. Yarima ya yi matuƙar damuwa akan labarin da kuka bashi. Har ya shiga mota hawaye yana zuba a fuskansa.
Allah sarki. Wallahi mun sha jin labarin irin ayyukan da yake na karamci da tausayi. Sai gashi yau Allah ya sa mu ma mun ɗanɗana roman wannan hali da ɗabi'a nashi. Wato a lokacin da mutane suke gudun mu, a lokacin kuma Allah ya kawo Yarima cikin rayuwar mu. Allah mai iko.
Yarima ko bai yi kuka ba yakan sa mutane kukan farin ciki.
Balle halin da ya ganku a ciki. Ya sa shi kuka.
To, hakika Allah maji roƙon bawansa ne.
Ina mai tabbatar muku da cewa daga yau rayuwarku ta canza na har abada.
Yarima ya amsa yana gaishe ku. Wato Yarima, tun da muke da kai ban taɓa ganin ɓacin rai a fuskarka irin na yau ba.
Haka ne Ahmad. Ka san a duniya ba abin da na tsana irin in ga mai kuɗi yana wulaƙanta talaka.
Ai ko suna nan da yawa. Don abin da yanzu kusan ma suka mai da shi kamar yayi kenan. Ka samu mai kuɗi, hamshaƙin mai kuɗi wanda yana kwana da abinci sama da buhu 50 a taskarsa. Amma wallahi maƙocinsa abin da zai ci da iyalinsa a ranar baya da shi. Haka zai fita ya ta wance galeleluwa ya dawo wuni guda bai zama lalle ya samu abin da zai ba iyalinsa ba wallahi ranka ya daɗe.
Ai ko wannan wuta zai shiga.
To su dai haka su a ganin su dai za su iya ganin annaba a haka.
Ina, ai wannan ba zai ga annabi ba.
To, ita ka san da yake rahama Ubangiji tana ko ina, wataƙila sai ka ga sun gan shi.
Ai Ahmad, ina da hujja babba da yasa na faɗi haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne ya faɗa da kansa cewa lallai mai kuɗi sai ya ji tausayin talaka, sai ya taimaka masa matuƙar yana so ya samu rabo a ranar gobe kiyama.
Sallah. Allahu Akbar.
Wannan kaɗan kenan. Baccin haka kuma akwai ayoyi da hadisai da dama da suka yi bayani akan irin waɗannan abubuwa. Ya kamata idan mutum yana da dukiya ya yi amfani da su wajen taimaka ma talakawa, marayu da 'yan uwa na kusa.
Gaskiya ne wannan Yarima.
Ai duk wanda yake aikata abin da annabi ya umarni da shi, ya ƙi kuma barin abin da annabi ya hani da shi.
Allah ya huci zuciyar Yarima. Ga sarauta ga kuma ilimi. Ina zuwa. Abdul ne yake kira Yarima.
Sasha amsa kowa.
Abdul.
Allah ya taimake ka.
Yes Abdul. Me ka samu a kansu?
Ranka ya daɗe, sunan yaron Kaka. Babansa kuma Alhaji Tanko Mai Dala. Shi ya sangalta shi saboda sunan kakansa yake da shi, sannan ya ba shi dama ya yi duk abin da ya ga dama.
Kai Abdul, me haka kuma da Allah ka iya harshen ka? Waye wani alhaji kuma kake kiransa Mai Dala? Kana fada, ka taso ka girma a fada, amma ba za ka iya adireshin ɗin talaka ba? Ka zo kana a gaban Yarima kana wani kiran wani mutum wai Mai Dala?
Sorry sir, a yi min aikin gafara. Babansa Tanko shi ya sangalta shi yake abin da ya ga dama. Idan Prince bai manta ba, ko last 2 weeks ai mun haɗu da wani yana watsar da kayan wani mutum wanda yake haya a cikin.